Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkan godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Salati da gaisuwa da jinjina su tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Ƴan uwa masu daraja, sakonmu na wannan mako muna magana ne akan wannan wata mai alfarma, watan Rajab. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra. Lalle adadin watanni a wajen Allah subhanahu wata'ala watanni ne guda 12, fi kitabillah, kamar yadda yake a cikin littafin Allah. Yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ranan da Allah ya yi duniya, ya halicci sammai da ƙasai, haka ya hukunta kayansa cewa wata 12 ne a cikin duniya. A cikin wata 12 nan ya tantance wasu guda huɗu, ya ce wa'annan suna da alfarma, sun fi sauran 'yan uwan nasu alfarma. Wannan watanni masu alfarma kuma su ne da Zulqa'da da Zulhajja da Almuharram da kuma Rajab, wannan wata da muke ciki. Allah ta'ala sai ce: fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kanku a cikin wa'annan watanni. Ba wai an tantance wa'annan wata guda huɗu su ne kaɗai ba a yadda a yi zalunci a ciki ba, ma'ana za ka iya zalunci a sauran watanni, ba haka ba ne ba. Dukkan watannin Allah, Ubangiji baya so ka sa'a masa a ciki, baya so ka zalunci kanka a ciki, amma wa'annan alfarmansu ya fi yawa. Wanda Allah ta'ala kuma shi yake da hikima a cikin halittunsa ya fifita wasu akan wasu. A dukkan halittun Allah subhanahu wata'ala babu wanda ya kai ɗan adam daraja, musamman ɗan adam mumini, babu wanda ya kai mumini daraja. Mumini idan ya zanto mumini na gaske, har ya fi mala'ika daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. To kaga Allah shi ya yi mala'ika, shi ya yi aljan, amma sai ya fifita ɗan adam a kansa. To haka a cikin watanni Allah ta'ala ya fifita wasu watannin akan wasu watanni, kamar yanzu yadda Allah ya fifita Ramadan akan sauran watanni, saboda Allah ya zaɓe shi, ya sauke littafinsa na Alƙur'ani a cikinsa. Ya fifita Zulhajj akan wasu watanni saboda Allah ya hukunta a yi ziyaran ɗakinsa a wannan watan. To haka sai ya fifita kuma ya sa wata guda biyun nan da Al-Muharram da Zulqa'da da Zulhajj da kuma Rajab suna da alfarma, ba a so a saba wa Allah a cikinsu. Allah ce: fala tazlimu fihinna anfusakum. Wannan wata wasu jama'a suka yi kirkire-kirkire a cikinsa, su ƙara a cikin addini, su ce ana kaza, ana kaza, ana kaza. Watan Rajab yana da alfarma, amma babu wani ibada na musamman da addini ya karantar ko manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar ya ce a yi a cikinsa, koma bayan addini da ake yi na yau da kullum. Babu wani azumi na musamman, babu wani umara ta musamman, babu wani yanke-yanke na musamman. Duk da mu yanzu nan talauci ma ya ishe mu, wannan bidiyoyi ma duk ba a iya yin su yanzu. Amma a wasu ƙasashe zaka samu ana yanke-yanke, ana bukukuwa, ana kaza, ana nuna kamar wani idi ne na musamman. Idi da muka sani a musulunci idi ne guda uku, da wanda suke maimaituwa sau ɗaya a shekara, shine idin azumi da idin layya. Sai kuma wanda yake maimaituwa kowane sati shine idin ran Juma'a, domin ranar Juma'a shi ma idi ne. To saboda haka ƙirƙiran wasu ibadu a riƙa yi a watan Rajab, ko raya darare, ko yawan azumzuma, ko wasu sadaka na musamman, ba wanda ka saba yi yau da kullum ba, laifi ne, saboda kana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gyara ne, saboda bid'a ne. Bid'a kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gyara ne a cikin addininsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da wannan addini, kuma ya karantar da wannan addinin gaba ɗaya, bai rage komai ba. Manzon Allah hatta yadda zaka tsuguna ka yi kashi ya karantar da kai, idan zaka shiga bayan gida ko ka fita, idan zaka sadu da iyalinka, duk wani abu da ke mafi kankanta wanda kila sai da na'urori na hangen nesa za a iya hango su, to manzon Allah ya karantar da shi sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ya rage. Allah ya masa shaida kuma cikin Alƙur'ani: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce yau na cike muku wannan addini, kuma na cike muku duk wata ni'ima da zan muku na gata na wannan addini, na riga na gama muku saboda na turo muku Annabi Muhammad ya karantar da ku. Kuma na yarda da addini guda ɗaya da zan karɓa gobe kiyama, shine addinin Musulunci. So ya riga ya cika wannan addini, babu wani bigire ko wani lungu da wani zai samu dama ya yi ƙari ko ya ci gyara. Injiniyan ya riga ya gama komansa, ba abin da ya bari. So in ka zo wajen gyaran ka ba zai samu karɓuwa ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu tsaya inda manzon Allah ya tsaye da mu, kar mu ƙaƙƙara, kar mu ƙirƙiri wani abu. Yanzu akwai wani za ga ana takurawa wasu daga cikin masu ƙaramin ƙarfi, dattijai, dattijo da ya kamata a tausaya masa, hatta Ramadana an sauke masa in ba zai iya yi ba. Ramadan, ka duba irin darajar Ramadan, amma dattijo wanda shekarunsa ya ja aka ce ya ciyar, kar ya yi azumi, an yafe masa, an rangwamta masa. Amma sai ga wani ya takura babansa, ce ai baba wannan watan azumin tsofi ne, sai ga tsoho ya ta azumi, ya ta azumi, har yi wata guda yana azumi. Wani ma ya ci gaba a watan Zulqa'ada, a Sha'ban ma ya ta yi har Ramadan, sai ga yayi wata 3 yana kwana 90 yana azumi, yana gani kuma yayi daidai. Wannan sabawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai taɓa yin azumi kwana 30 ba sai a Ramadan, kwana 30. Saboda haka azumin da mutum ya saba yi yau da kullum, kamar a ce ka saba kana Litinin da Alhamis, babu laifi ka yi shi a cikin watan Rajab. Ka saba kakan yi azumi duk wata kwana 3, ayyamul bid, 13 da 14 da 15 na wata kana yi, babu laifi ka yi shi a watan Rajab. Amma ka ƙirƙiri wani azumi na daban, aka ce kwaikwayo ne na jahiliya, saboda mutanen jahiliya kafin zuwa musulunci suna girmama wannan wata, ba sa faɗa a ciki, ba sa saɓani a ciki, kuma sukan yi azumzuma, sukan yi yanke-yanke da sauransu a cikin wannan watan. Da kuma mu musulmai so ake mu saba musu a duk abin da suke yi. Da kuma law kana khairan la sabaquna ilaihi, da alheri ne da manzon Allah da sahabbansa da sai riga mu yi. Inda akwai wani aiki na alheri da ake a cikin wannan watan, da manzon Allah ya karantar da mu, da sahabbansa ridwanullahi alaihim sun karantar da mu. Allah madaukakin sarki da ya zayyano dokokinsa sai ya zana jallayi wa kowa da kowa, ya ce tilka hududullahi, wannan dokoki na Alƙur'ani da wanda manzon Allah ya karantar na sunnansa, to fa dokoki ne na Allah. Kaga ko a ƙasa ne gwamnati ta shata wani layi ta ce kar ka ajiye kayan siyarwanka akan layi, kaga in ka taka za ta iya hukunta ka. Kar ka yi kaza ko kar ka fito, an kafa dokar ta ɓaci, kowa ya zauna a gidansa, sai ka fito, kaga duk abin da same ka ka jawo kanka. To Allah da ya zayyana dokokinsa, ya turo manzansa da Alƙur'ani da sunna, sai ya ce tilka hududullahi, wannan dokoki ne na Allah. Wa man yuti'illaha, duk wanda yayi haƙura yayi wa Allah da'a, wa rasulahu, yayi wa manzan Allah da'a, ma'ana kai wa Allah da'a a cikin bin Alƙur'ani sau da kafa, kai wa manzan Allah da'a cikin bin sunnarsa, baka ƙara ba, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ta'ala yayi alƙawarin yi maka sakamako na shigar da kai gidan aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsa, khalidina fiha, wa'annan masu tsayawa wajen dokar Allah ba sa ƙetarewa, za su wato ainihin tabbata dawwama a cikin gidan aljanna. Wa dhalika al-fawzul azim, ya ce wannan shine rabo mai girma, babu rabo da ya kai a ce ka shiga gidan aljanna, babu rabo da ya kai shiga gidan aljanna. Sai kuma sake cewa wa man ya'si Allah, wanda ko yayi fito na fito da Allah, ya saba wa Allah. Ga Qur'ani an ce masa al-yawma akmaltu lakum dinakum, an cike wannan addini, ya ce a ai za mu iya yin kaza, ai muna ganin za mu iya yin kaza. Shi daɗin addinin musulunci babu zancen ina gani. Wanda zai ce yana ganin ya gama ganinsa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da suka biyo bayan su, su da suka kai matakin su ce muna ganin, amma kai a yau baka isa ba. Wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare dokokin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, yudkhilhu naran, shi kuma sakamakon sa a sa shi a wuta, khalidan fiha, zai tabbata cikin wannan wuta.
Walahu azabun muhin. Wallahi wannan yana da azaba, wulakantacciyar azaba. Wulakantacciyar azaba shine sakamakon mai yin bid'a, shine sakamakon mai kirkiran wani abu ya jefa cikin addini. Kullum ana karantar da wannan saboda ƙauna da masu karantarwa suke yi wa al'umma. Duk wanda kaga yana matsa maka kar ka yi shirka, kar ka yi bid'a, wallahi yana ƙaunarka. Saboda waɗannan biyun suna kai mutum ga halaka, suna kai mutum ga shiga wuta. Manzo Allah kafin ya bar duniya ce iyyakum wa muhdathatul umur. Iyyakum, idan ka ce mutum iyyakum da larabci shine kaman ka ce ka kiyaye ne ko ka kiyayi kaza, ka nuna masa yatsa ka ce kar kai kaza. Wa muhdathatul umur, da kirkiran wasu abubuwa kusa a cikin wannan addini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk wani abin da aka kirkira ake da'awan addini ne wanda manzon Allah bai san da shi ba, bai tabbata cikin alqur'ani ba, bid'a sunan shi, kirkirarren abu, sabon abu ne. Wa inna kulla bid'atin dalala, kowace irin bid'a kuma, babu wani bid'a wai hasana. Akwai da suke yaudaran mutane sai su ai a cikin bidiyoyi akwai mai kyau, babu wani bid'a mai kyau. Manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin fin nar, duk wata kuma bata wuta ta tafi, wal iyad billah, Allah ka kare mu. Saboda haka mu kiyaye, iyyakum muhdathatul umur. Manzo Allah shi sa a kowane inda ya tara jama'a zai yi magana sai yayi a khutbatul haja. Duk inda zai ko daura aure manzo Allah zai sai ya khutbatul haja. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Duk inda ya tara jama'a zai address nasu da wannan yake farawa. In ya gama zai ce fa inna amma ba'd fa inna asdaqal hadisi kitabullah. Ku sani mafi sahihin zance, mafi ingancin zance shine littafin Allah. Wa ahsanul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi ingancin shari'a da zai kai ka gidan aljanna shine shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar al'umma sa ake. Sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kullu muhdathatin bid'ah. Na hore ku kuma ku kar ku kirkiri abu, kar ku kirkiri wani abu ku ce za ku yi gyara a cikin wannan addinin, kar ku wani abu ku ce za ku ƙara a cikin wannan addinin. Wani wajen ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiri wani abu ya sa a cikin wannan addini wanda ni annabi ban san da shi ba, sahabbai na ban san da shi ba, fa huwa rad, an mayar masa. Wani wajen ce man amila amalan laysa alaihi amruna, wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu muka sa shi ba, ba mu umarce shi ba, mu ba shi shawara ya je yi ba, babu a Qur'ani, babu a hadisi, kawai ya ce a'a ina ganin ai addini ne, ko kuma me laifi na dan na yi kaza. Yanzu wanda yake wasu bidiyoyin sun ka tambaye shi to me laifi dan an yi kaza. Wani ya zama masallacin Imam Ahmad in ba manta ba, a lokacin sallan alfijir, manzo Allah kuma ya karantar da al'umma su yi raka'ata alfajr, raka'o'i guda biyu da ake yi bayan an kira alfijir. To wani dan bid'a ne da ya zo sai ya raka'a biyu, ya sallama, ya sake, ya sallama, ya sake, yana ta yi. Da ya gama sai kirawo shi ya ce a manzon Allah abin da ya karanta biyu ya ce ai kai dan me saka kake ta yi? To kaga dan bid'a da iya magana sai ce aw yu'azzibuna Allahu bis salah, ah yanzu dan mun yi sallah Allah zai kona mu? Ba sallah nake ba. Sai ya ce masa la yu'azzibuka Allahu bis salah walakin yu'azzibuka ala mukhalafati sunnah. Ce Allah ba zai maka azaba dan ka sallah ba, amma zai maka azaba saboda ka saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kar ka ce ai sallah ake yi, ai mun je wajen maulidi, ai karatun Qur'ani ake yi, ai tarihin manzon Allah ake yi, ai kaza ne. A'a, ba abin da ake tsana ba ake magana akai ba, a abin da kuka kirkira kuka ce addini ne da shi ake magana akai. Saboda haka ƙauna da masu karantarwa suke yi wa al'umma, ba za a daina magana akan shirka ba, ba za a daina magana akan bid'a ba. Wannan shine ƙauna da duk mai ƙaunar mai karantarwa yana so shi ya shiga aljanna kuma al'ummarsa ta shiga aljanna. Idan malami ya shiga aljanna, al'ummarsa ko ɗalibansa da yake karanta ba shiga aljanna ba, ai yayi asara. Kamata shi ya shiga, su ma su shiga. Kamar yadda duk uban kirki yana so ɗansa ya shiga aljanna, Kai ka shiga aljanna, ɗanka ma shiga aljanna. To kaga dole karantar da shi. Saboda haka ko da zai fusata mutum ko zaka ji zafi, dole a riƙa karantarwa akan waɗannan munanan abubuwa guda biyu, shirka da bid'a. Ibn al-Qayyim yake cewa shedan ya fi makalkale wa ɗan bid'a akan mai saban Allah. Shedan ya fi makalkale wa ɗan bid'a akan mai saban Allah, saboda mai saban Allah dama ya san sabo yake yi, kuma kila zai yi sha'awan ya tuba, amma mai yin bid'a gani yake ai shi bautar Allah yake, gani yake ai shi kusantuwa yake ƙara yi zuwa ga Ubangiji, kaga sai ya ci gaba da shedan kuma ya ta tunzura shi. Shi za ga kullum in ka buɗe ƙofar bid'a, ko kana raye ko bayan baka raye, wannan bid'a ta dinga faɗaɗa kenan, ta dinga faɗaɗa kenan, shedan ya dinga yi mata ado kenan, ta dinga faɗaɗa. Wanda inda zaka dawo ba za ka iya toshe ta ba wallahi. Da zaka dawo cikin al'umma ka ba za ka iya daina ba. Yanzu ka duba shekaru da dama da suka wuce, in ka ga yadda ake bukukuwan maulidi, za ka ga ya sha bamban da yadda ake zagaye gari a yanzu a nan, ya sha bamban da yadda ake cakuduwa maza da mata, ya sha bamban yadda ake fitsara da iya shege a ciki, ya abubuwa da yawa duk shedan ya ƙara shi a ciki, ya zama added advantage a cikin wannan bukukuwa nasu. Saboda haka mu kiyaye wannan. Don haka jahiliya sukan girmama wannan wata, sun ɗauke shi yana da alfarma tun kafin zuwan musulunci, yana da wannan, yana da alfarma, ba sa faɗa, sai suka ƙirƙiri abubuwa a ciki. Da manzon Allah sai ya saba musu, ya bar watan yana da alfarma, amma babu wani abubuwa na daban da ake yi a ciki. Da haka wani malami ya ce maka akwai salatul raghaib, salatul raghaib aka yi shi a Rajab, akwai ihya'u lailatul isra'i wal mi'raj, akwai wanda suke da'awan cewa ai manzo Allah ma an yi isra'i da mi'raj da shi a wannan watan ne, da haka sai su raya wani dare a wannan watan, su yi ta ibadu, su yi ta addu'o'i, su yi ta zikirai, su yi ta kaza a cikin wannan. Wasu na da'awan kaza, wasu sai ga suna yanke yanke da sauransu. Duka wannan ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada musulmi ya auka ciki. Hadisi ya tabbata, duk da wasu malamai suna ganin wannan hadisi yana da rauni. Idan wannan wata ya shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ka yi mana albarka a cikin wannan wata na Rajab da kuma Sha'ban, kuma ka riskar da mu watan Ramadan. To malamai suka ce a ƙarƙashin wannan hadisi yana karantarwa lalle mumini ya riƙa nacewa yana fatan Allah ya riskar da shi lokacin alheri. Ba daidai ba ne yanzu Allah ya kawo ka wannan watan kuma baka nace kana roƙon Allah ya riskar da kai Ramadana ba. Domin manyan magabata galibi sukan so Allah ya ɗauki rayuwarsu bayan yin wani aikin alheri mai girma. Misali, ka gama aiki, ka gama azumin Ramadan, sai Allah ya ɗauki rayuwanka, ko ka gama aikin hajji sai Allah ya ɗauki rayuwanka, ka gama dai wani aiki na ibada mai girma sai Allah ya ɗauki rayuwanka. To ana so mutum idan ya ga ga wani lokaci na alheri yana zuwa, ya riƙa roƙon Allah, ya Allah ka riskar da ni wannan lokaci. Dalili a nan shine hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ake cewa khairun nas, mafi alherin mutane, man tala umruhu, wanda rayuwarsa ta tsawaita, wa hasuna amaluhu, kuma ayyukansa ya inganta. Ana son shekaru amma na aikin alheri da imani. Idan wani ya ce maka Allah ya ƙara lafiya ko Allah ya baka shekaru mai kyau, to ka ce Allah ya bani da imani da aikin alheri. Alal imani wal amal salih, ya Allah ya bani wannan shekaru ina mai imani kuma da ina kan aikin alheri. Saboda haka ba laifi ba ne ka roƙi wa kanka shekaru masu yawa amma na aikin alheri da imani, kamar da wannan hadisi ya tabbatar, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin mutane wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa yayi ta ibada kuma yana da imaninsa kuma ayyuka na alheri. Yanzu ba za ka haɗa wadda rayuwarsa gaba ɗaya shekara 20 aka bashi ba, ibada da ya gaba ɗaya ta shekara 20 ce, da wanda kuma Allah ba shekara 80, ƙila ya yi hajji sau da yawa, ya yi azumi sau da yawa, ya yi zikiri sau da yawa, ya yi istighfari sau da yawa, ya yi ambatan Allah sau da yawa. Kaga ayyukan alheri kenan. Mafi sharrin mutane kuma wannan hadisin manzo Allah ya ce wanda shekarun sa ya tsawaita kuma ayyukan suka munana, wal iyazu billah. Mafi muni a ce Allah ya baka tsawon shekaru, maimakon ka huwatar da wannan shekaru wajen Bautar Allah, sai kuma ka ga cewa cikin sabon Allah ta'ala kake ciki. Allah ta'ala ya kare mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ko tuɓin harshe, Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna roƙon Allah da fatan alheri ga ƙasar mu Najeriya. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Shugabannin mu Allah ya riko da hannayensu, ya nuna musu gaskiya gaskiya ce, ba su ikon binta, ya nuna musu ƙarya ƙarya ce, ba su ikon kauce mata. Allah ya ba su ikon tausaya mana da yi mana adalci a ƙasar mu Najeriya. Allah ta'ala ka wannan harhawan farashi da muke ciki da tsananin rayuwa, babu wanda zai iya yaye mana sai kai, ya Ubangiji, ma roƙonka ka yaye mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ممتحنا إلا أنجحته، ولا مسافرا إلا إلى أهله سالما غانما رددته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم يسر أمورنا. اللهم بارك لنا في أولادنا وفي أزواجنا وزوجاتنا وأهلينا. اللهم بارك لنا فيهم جميعا. اللهم بارك لنا في صناعتنا. اللهم بارك لنا في صناعتنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.